Shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya baza capacity a wurin babban taron jam'iyyar APC da aka gudanar suwa a jiya. Rararan ya baza capacity ne a yayin da OO shugaban ƙasar Najeriya ya miƙe tsaye domin su gaisa da Rarara.
Vintage, creative, special. That's Rarara here. Now can we put our hands together for him, ladies and gentlemen?
Ba ma shi kaɗai ya miƙe tsaye ba, bayan Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya, akwai mataimakinsa Kashim Shettima da kuma shugaban majalisar dattawa haɗi da shugaban jam'iyyar APC, har ma da wasu jigajigan a gwamnatin Bola Ahmed Tinubu sun miƙe tsaye domin gaisa da Dauda Kahutu Rarara, wanda masana sun ka tabbatar da cewa daraja ce ta ƙarshe a Najeriya shugaban ƙasa ya miƙe tsaye domin gaida kai. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Sanin kowa ne Bola Ahmed Tinubu ya yaba ya kuma yi jinjina da sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara mai ɗauke da yaren Yarbanci. Waƙar ta Rarara a duk lokacin da aka saka ta takan burge Bola Ahmed Tinubu, inda idan za ku iya tunawa, tun a jihar Katsina Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasar Najeriya ya bayyana cewa ya yi farin ciki da jin daɗi sakamakon wannan waƙar da shugaban mawaƙa na siyasa APC, wato Dauda Kahutu Rarara, ya rera masa. Ko a yau Rararan ya samu tarba ta musamman wurin shugaban ƙasar Najeriya a yayin da ake gudanar da babban taro na duba da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a tsawon shekara 2. Sai gashi shugaban ƙasar ya miƙe tsaye tsaf domin ya gaisa da Dauda Kahutu Rarara. Ganin cewa ya miƙe tsaye, kai tsaye shugaban jam'iyyar APC shi ma ya miƙe tsaye, haɗi da mataimakin shugaban ƙasa, har ma shugaban majalisar dattawa ya miƙe tsaye da dai sauransu. Wannan na nuna daraja da ɗaukaka da Dauda Kahutu Rarara ya samu a 'yan shekarun nan. Da wannan muka zo ƙarshen wannan rahoto namu na yau. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallo, a huta lafiya.